Jama'a masu kallon, barkanmu da warhaka da kuma sake saduwa a cikin sabon shirinmu na yau. Da fatan kuna lafiya kuma kuna nan kuna kallon mu duk sanda muka kawo muku wani shirin. Yau ma kamar da na saba na kawo wani shiri mai nishaɗantarwa, mai ilmantarwa, mai kuma daɗin gaske. Kar ku je ko ina, idan na dawo daga gajeren hutuna sai mu ci gaba. Sunana Deborah Badi, sai na dawo. Barkamu da dawowa, kamar yadda na ce zan koya mana wani shiri mai nishaɗantarwa, gani na dawo. Yau zan koya mana da ake yin sinasir ne da garin semolina, ba irin tamu ta gargajiya ba. Ga yanan na zuba a kwano, sannan kuma ga nama ta rago, nan gishiri ne, ga taruhu, ga pepper soup spice, nan kuma yeast ne, ga kwai, ga black pepper, ga garina na masara, sannan kuma armashi na, nan ma duk armashi ne wanda zan ƙara domin inganci, ga albasa, sannan ga man gyaɗa. To kafin mu fara girki zan wanke hannayena, sannan in na wanke sai mu zo sai mu kwaɓa sinasir ɗin. Kamar yadda na saba gaya muku, kullum cikin abubuwan da za mu burge ku muke, ba mu fasawa, sai dai mu ci gaba. A cikin roba mai faɗi za mu zuba garinmu na semolina, sai mu kwaɓa haɗe da gishiri da ƙwai da kuma yeast, sai mu bar shi sai ya tashi. Zan ɗauko garinmu na semolina, sannan sai mu samu kofi na auni ko sai mu gwada iyakar kungun da muke buƙata, sai mu yi amfani da shi. Saboda ba da yawa nake buƙata ba, za na yi amfani da kofi ne guda biyu kacal. Bayan na yi haka, abu na biye zan samu yeast da kuma albasa. Sannan abu na biye albasa da kuma ƙwai. Amma kafin ɗauko ƙwan zan ɗaure albasan, sai in yanyanka sai in sa. Idan ba ku cika son albasa ba, kuna iya markaɗa shi ku sa saboda ya ƙara mashi ƙanshi ne da kuma dai inganci. In kuma ba kwa so sai ku ƙyale, ba lallai ba. Idan kuma kuna so kuna iya yanyanka shi manya ko ƙanana, duk dai yadda ya fi muku haka za ku yi shi. Albasan zan bar shi haka ya wadatar, sannan zan zuba a ciki. Yanzu sai ƙwai, zan yi amfani da guda biyu. Idan ƙullunku ya fi haka yawa, kuna iya amfani da ƙwan ya fi haka. Idan kuma bai fi ba, sai ku yi amfani da shi daidai yadda na yi amfani da nawa. To yanzu abu na biyu za mu samu ruwa sai mu kwaɓa. Zan kwaɓa ne da cokali, to bari in ɗauko cokali na. Idan kina so ya tashi maki da wuri, kina iya kwaɓa shi da ruwan zafi ko ruwan ɗumi.
Abin da yasa na kwaɓa nawa da ruwan sanyi saboda ina da lokaci a hannuna ne, ina da sauran abubuwan da zan yi, shi yasa na kwaɓa shi. Zan bar shi ne ya ɗau lokaci ya tashi kafin in gama in ida abubuwan da nake yi. Kun san dai shi sinasir ba a sa mai ruwa kaɗan ba kuma a cika mai, za a sa mashi daidai ne. Bai son ya yi kauri da yawa, bai so kuma ya ruwa da yawa. Zan ɗan ƙara mai ruwa kaɗan saboda nawa ya yi kauri sosai. To wannan consistency ɗin shi ya kamata a samu, sannan aka same shi haka sai a samu cling film ko kuma leda ko kuma wani tsumma mai ɗan kauri sai a rufe, sai a ajiye a barshi ya tashi, ko a sa a rana idan ba a da inda za a ajiye shi mai ɗumi hakan nan, ana iya barin shi a rana zai tashi da kyau. To yanzu za mu ajiye ƙullunmu mu bar shi ya tashi, sai mu koma kuma kan ɗan miyan da za mu yi domin mu ci sinasir ɗin da shi ko. Da farko dai zan wanke nama. Sannan a cikin tukunya na zan ɗauraye tukunya, sai in sa naman a ciki, in ɗan sa mai 'yan sinadarai kaɗan kaɗan wanda zai tafasa min naman dai farko kafin in haɗa farfesun ko. Zan sa naman in ya fara nuna yadda nake so sai in rarrage girman shi saboda in aka zo cin sinasir ɗin da shi a ci shi ba da wahala ba. Zan samu gishiri. Sannan sai albasa. Zan zuba albasan a ciki, sannan sai in sa ruwa. In ya fara tausa sai na cire in yanyanka shi da nake so kafin in zo in haɗa farfesun ko. Zan ɗan bar shi ya ɗan ji wuta kaɗan kafin in zo in haɗa shi kamar da na faɗa. To yanzu zan jira ƙulluna ya tashi, sannan duk wanda ya riga yi sai mu ci gaba da shi. Yanzu zan duba ƙulluna in ga ko ya tashi yadda nake so, sai in ya tashi sai in fara tuya. Ashan ashan ai ga ƙullu ya tashi yadda muke so. Kun gani? Ya tashi yadda ya kamata ko? To yanzu zan ɗiga mai gishiri sannan sai mu fara tuya. Idan kuna so kuna iya sa mai siga in ba ku son gishiri, ko kuma kuna iya haɗa gishirin da siga, duk bai ɓaci ba. To yanzu za mu fara tuya. Sai in ɗauko man tuya mu ko? Bayan na sa mai, zan samu brush sai in ɗan shashafe jikin pan ɗin saboda ina so ko ina ya kama. To yanzu zan jira pan ɗin ya ɗan ɗau zafi sannan sai in zuba ƙulluna.
Za mu riƙa sa kaɗan kaɗan. Kun san shi sinasir ana so ya baje gaba ɗaya, ya fi kyan gani. Yawwa, to kun ga yadda ya kamata kenan. Bari na flipping ɗin shi muga. Ƙasan yanzu na san ya soyu shi ma yadda ya kamata. Yawwa. To yanzu zan duba nama nan ga in ya tausa yadda nake so, ya ɓararraka yadda nake so. Zan yanyanka shi ƙanana, sannan sai in zo in haɗa farfesun ko. Kun ga sinasir ɗinmu ya soyu. Yanzu sai mu sa na biyun ko. Haka za mu yi ta yi har sai mun ida tuya ko. In kika zuba sinasir ɗinki a pan, ki tabbatar da kin bazar da shi hakan nan saboda ya samu soyuwa kowane gefe. To yanzu zan koma kan naman mu. Ina so in yanyanka naman ƙanana yadda dai zaka iya cin shi da sauƙi. In ka ɗebo miya, kana ɗebowa da sinasir kana ci da sauƙi, ba sai ka dinga faman yanke-yanke ba. To shi yasa nake so in yanyanka shi. Kun ga na yanyanka shi ko? Kamar yadda na gaya muku, ya fi daɗi a hakan nan. Kana cin shi ba da wahala ba. Nan dai na gama tuyar sinasir ɗina, saboda haka zan kashe wuta, sannan sai in haɗa farfesun da za mu ci ta da ita ko. Yanzu zan markaɗa tarugu, sai mu zuba a ciki da kuma sauran sinadaran da za mu yi amfani da shi wajen yin wannan farfesun. Za mu zuba ruwa saboda ya markaɗa mana shi da kyau. Zan sa black pepper a ciki kaɗan, sannan sai ɗan gishiri. Zan zuba pepper soup spice ɗina, sannan zan sa armashi na Master Chef guda biyu. Sannan shi ma zan sa wannan spice ɗin a ciki don ya ƙara mai ƙanshi ko. To yanzu sai in ɗan mommotsa shi, sai in bar shi ya dahu har sai ya nuna yadda nake so, ya nuna ligif. Sannan sai in ɗan sa wannan garin masara na a ciki, ya ɗan sa shi ya min kauri. Idan ya dahu, zan zuba garin masara na a ciki, ya ɗan yi min kauri yadda nake buƙata. Cikin jiran shi sai na gyaran kicin ɗin nan kafin ya ida nuna. Bari mu ga ko ya nuna. Kun ji wani ƙanshi? Kai.
Ƙanshin abinci wani rahama ne. Kai, farfesun nan ya haɗu tun kafin in sa a baki na, ni kam na san yayi. Yanzu zan sa mai garin masara kaɗan saboda ya bani wani irin kauri da nake buƙata. Sannan sai in bar shi kimanin minti 1 zuwa 2 sai in kashe wuta. Zan samu cokali ne ƴar ƙwara ɗaya in sa, dan ba da yawa nake buƙata ba, ba wani kaurin kirki nake so yayi ba. Haka ya isa. Sai in sa mai ruwa kaɗan. Yin hakan ba lallai ba ne, kawai da ina yin shi ne saboda ina son ya ƙara kauri ya fi yadda yake haka. To idan ba kya so ba sai kin yi ba. Yawwa! Yanzu dai farfesun naman ragona ya ida nuna. Zan je in kira baƙuwata. Mu yi saba dai mu yi yadda muka saba a al'adar mu ta Tukunyar Arewa. Kar ku je ko ina. Barkamu da dawowa, kamar da na ce muku zan je in kawo baƙuwa mu zo mu ci kuma mu zanta, ga ta nan na zo da ita. Sannu da zuwa.
Na gode.
Ya hanya?
Lafiya ƙalau.
Sannu sannu. To za ki gaya masu kallon mu sunanki da kuma aikin da kike ko sana'ar da kike yi.
Okay. Sunana Chat Yusuf, ni fashion designer ce, ina ɗinki kayan arewa da kuma kowane irin kaya.
A lallai haka nan na da kyau. Na ji kin ce kina ɗinkin arewa, kina cin abincin arewa kenan.
Eh, ina cin abincin arewa.
Haba, da wani da wanne?
Ina cin tuwon shinkafa, ina cin fate ga masa.
A'a, a lallai. To gashi kin zo da sa'a, na yi sinasir ne. Wato ɗan uwan masa dai ba? Kin san sinasir?
Ban san sinasir ba.
Ok, to dai yau na yi shi ne. Shi ma dai kamar masa yake, amma dai mun yi shi ne da salo irin namu na Tukunyar Arewa. To, zan baki fili ki wanke hannunki, ki ji da kanki, ki faɗa da bakinki.
Ko fuskan abincin ma.
Su ma su ji. Ga ruwan wanke hannu.
Ko fuskan abincin ma.
Ya burge ki ko? Tun kafin ki ci.
Ɗaya.
Ki ƙara ci abinci. Gashi.
Naman guda nawa aka ce in ci?
Ke dai ci kawai. Ci, ba mu da ruwa a nan. Kin tabbata ya ishe ki?
Ya ishe ni.
To shikenan. Bismillah, ki fara ci.
To. Da me da me aka yi sinasir?
Shi mun yi shi da garin semolina ne, sai da albasa da kuma ƙwai. Sai ɗan gishiri muka ɗan yaryaɗa haka nan.
Daɗi.
Haba.
Wallahi.
Kun ji ta gaya muku ko?
Daɗi. A'a.
Kuma ku tabbatar da kun gwada. Kuma ku ji daɗin da ta ji ko? Ga a lemu fa. Zan sa miki. Kin san ana ci ana ɗan korawa da lemun nan ya fi ai ko?
Kan je in sha ke.
Eh mana.
Don ina ci abincin nan da daɗi.
Santi ko? Kun dai ji. Garin daɗi na nesa. Ku tabbatar da kuma kun gwada, sannan ku ci gaba da kallon Tukunyar Arewa. Sai na ƙara kawo muku wani shirin. Kar ku je ko ina, sunana Deborah Badi, sai an jima. Na ga kamar ba kya ci ne.
A ina ci abinci ne, na kusan gama.
Haba.